Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Kama zuyyina lahum ma zukira, kamar yadda aka ƙawata musu abin da an ka ambata, na sanya ma Allah rabo daga abin da an ka samu na amfanin gona da kuma abin da an ka samu na dabbobi, a ce ga rabon Allah, ga kuma rabon gumaka. Na biyu kuma da rinjayar da rabon gumaka akan rabon Allah. Wala ce kamar kan gana zayyana li kathirin min al-mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum da shi abai. Allah ce kamar kan gana da yawa daga cikin mushrikai, abokanin tarayya su cikin shedanu sun ƙawata musu qatla auladihim, kashe ƴaƴansu. Su ma aka ƙawata musu, kamar da aka ƙawata ma waɗanda mushrikai su sanya ma Allah rabo da gumaka, haka su ma shaidanun aljannu sun ƙawata wa mushrikai kashe ƴaƴansu. Malati mina shayaɗin, daga cikin shaidanu, la'annahum ashraku ma Allahi fi da'ati ma amaratuhum, don su wayancin abokanin tarayya sun yi tarayya tare da Allah a cikin da'at abin da shaidanu sun ka umarce su. Sun ba su umarni na kashe 'ya'yansu, sai sun kai da'a ga wayannan shaidanu aljannu, sun ka aikata abin da aka umarce su. To shine a shirkar da sun kai. Wakila aka ce almaradu biha sadanatul asnam, abin nufi kuma ba shaidanu aljannu ba, wayancan masu kan gumaka su ne sun ƙawata musu kashe 'ya'yansu. Wa kanu yuzayyinuna lahum zalika, sun kasa suna ƙawata musu hakan ga don mi? Liyurduhum wal yalbisu alaihim dinahum. Ɗayan abu guda biyu na, in ma liyurduhum, ko don su halaka su, bil igwa'i, ta hanyar bataswa, wal yalbisu alaihim dinahum, ko kuma don su rikita musu addininsu na musulunci, ko addininsu na Annabi Ibrahim wanda suke a kai ne. To don shi na wa'annan gumaka da wancan ɗan aljannu sun ƙawata musu kashe 'ya'yansu don su halakar da su ta gefen bataswa, ko a rikita addini ga baki ɗaya ta hanyar a kawo shari'a wadda Allah Maɗaukakin Sarki bai kawo ba. Wani ga tarihi kuwa ya sani cewa a jahiliya, gabanin tahowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Balarabe abu guda biyu ya kai. Na farko, bai son haihuwa mai ɗiya mace don abin kunya na gare shi. Na biyu kuma, bai son yawan haihuwa don tsoron talauci. Shi ne ana cikin bayan cewa duk wannan aiki shiɗanun aljannu suna son a ƙawata musu haka nan, cewa idan aka ma ɗiya mace to tana a kawo abin kunya gida, don haka ma yanzu a kashe ta ka huta, don kar ta kawo abin kunya gida. Ko ku gaba ɗaya ba su ko su haihuwa ɗiya mace don abin kunya na gare ka gidanka a samu haihuwa ɗiya mace. To duk wani ƙawatawa na shiɗanun aljannu kuma shi ne suratul Takwir Allah ya ba mu labari, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan ɗiya mace wadda an ka bizne da ranta an ka tambaye ta bi ayyi dhanbin qutilat, lemi kin kai an kashe ki? To ana mana da wannan ɗabi'a ta su na jahiliya. To wanga aiki shine suka. Na biyu kuma, wal yalbisu alaihim dinahum, in ba samu wancan ba, ko don su cuɗa musu, su rikita musu addinin su. Malai ce dinin Islam, addini na musulunci, aw dinahum allazi kanu alaihi qabla shirkihim, ko addinin su wanda suke akai ne gabanin shirka, wa huwa dinu Ibrahim, shine addinin annabin Allah Ibrahim. Shi ko bayan shirka shine wanga addini na kashe 'ya'ya bisa ƙawata wa shedanu. Allah ce walau sha Allahu ma fa'aluhu, da Allah ya so, da Allah ga dama, da ba su aikata hakan ba. Da su wayancan mushrikai shirka, da Allah ya so gaba ɗaya jami'a ma zikira, abin da Allah ya ambata gaba ki ɗaya, abin da aka ambata da ba su aikata shi inda Allah ya so. Don haka abin ya gudana bisa guda bisa ga son Allah madaukakin sarki, haka Allah ya so, haka kuma Allah ya tsara a Lauhul Mahfuz cewa za su halaka ta gehen shedanu, za su halakar da su, su ƙawata musu kashe 'ya'yansu. Kun ga an hasara. Allah ya ce fadharhum wa ma yaftarun, ƙyale su da suke kikkirowa, min nisbatihi ila Allah, sun ka jingina zuwa ga Allah cewa Allah shi ya ba da wanga umarni na kashe 'ya'ya mata, ko Allah shi ya ba da wanga umarni na kasa abubuwan ga cewa wa'anga shi a rabon Allah, shi ko wancan shi a rabon gumaka. Da dukkanin biyun ga da wancan da wanga na kashe 'ya'ya, to babu abin da Allah ba su umarni, ba ka sun wa Allah ƙarya.
Allah ya ƙyale su, fadharhum wa ma yaftaruna, ƙyale su da abin su kirkirowa, za su gamu da Allah, shi ko zai shi musu azaba. Don haka jama'a mu kiyaye, ko yaushe mutum bai shar'anta ma kai ne abin da addini bai shar'anta mai ba. Don haka ana karanto don mu kiyaye, ana bauta Allah da abin da Allah ya kuma zo da shi, ba da wani wahayi wanda ba daga wurin Allah ba madaukakin sarki. Allah ta wa qalu hadhihi an'am.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء، لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Shi ko na Allah zai mana labarin wata bata guda uku wanda Qurayshawa, wayannan kayan na Qurayshawa sun ka azama kansu. Allah ya ce wa qalu hadhihi an'amun wa harfun hijrun. Wa qalu sun ka ce bayanu ma li shuraka'ihim, bayanin abin da sun ka ce anna abokanin tarayya ga Allah. Da sun kasa gona kashe biyu da kuma dabbobi, an ka ce wanga shi an na Allah, wanga shi an na gumaka. To ga bayanin na gumaka nan. Sun ka ce hadhihi an'amun wa harfun, waɗanga dabbobi da kuma amfanin gona, hijrun, sun ka ce wanga abin haramtawa na, an hana shi, babu mai ta'ammuli da shi, kuma Allah bai kawo ga abu ba. Lafazin hijrun ya ta'amma ya ce kuma abin da aka mai shi abin ga mamnu'atun, abin da an ka hana, ko mu ce muharramatun, ko mu ce mahjur. Dama galibi ƙadar larabci so dai aka kawo masdar amma da ma'ana kuma ismul maf'ul, ko aka kawo ismul fa'il shi da ma'ana ismul maf'ul. To nan shine an kai da an ambata hijrun ma'ana te mahjuratun. Sun ka ce waɗanga dabbobi naman su da kuma waɗanga amfanin gona dukkanin su mahjuratun, abin hanawa na, babu mai aiki da shi in ba gumakansu ba da abin za a mutuwa baya. Ba ka babu mai cin naman wayanga dabbobi, babu mai cin wanga gero da an ka sare in ba gumaka ba. Kuma Allah ga baki ɗaya bai zama su wanga abu ba. Sun ka ce la yat'amuha, babu mai cin naman nan, in ko gona ta ba mai cin wani abinci illa man nasha, sai wanda muka so. Malaka ce min khidmatil asnam, na masu hidima ga gumaka da masu tsaron gumaka, su dai za su cin abincin wanga. Wa man aradna min rijali, da wanda muka so cikin mazaje, duna nisa'i, ban da mata. To haka gabaki ɗaya sun hana mata cin wannan nama da kuma cin wannan abinci, sai su cikin maza wanda an kaso da kuma masu hidima, masu wakon gumaka, su za su cin wannan abu. Allah ya ce bi za'amihim, bisa ƙaryarsu, don Allah bai shar'anta wanga abu ba, ƙaryarsu ta. La hujjata lahum fihi, ba su da hujja daga wurin Allah a cikin wanga shari'a da sun kawo na haramta cin abincin dabba da kuma amfanin gona ga mata sai ga maza. Ko cikin mazan ma an kace kuma sai masu fakon ɗakunan gumaka da masu musu hidima. Wa an'amun hurrimat zuhuruha, shi ko gashi annabi su ko waɗanda dabbobi hurrimat zuhuruha, ban su an haramta shi, fala turkabu, ba a hawan su. Don haka ba waɗanda dabbobi an haramta su, babu mai aza musu kaya, ba mai hawa, ba mai aza musu kaya, ba ƙara musu kura, suna nan su an daga aje su gehe kwai. Yace kas-sawa'ibi wal baha'iri wal hawami, kamar dabba sa'iba da kuma bahira da kuma hamin wanda muka yi can a ƙarshen suratul ma'ida. Su wanga ba mai hawan su, a sanan gehen aje kawai, sai lokacin da sun ka mutu sai a yanke nama, ba mai hawan su. To ga shari'a Allah ya kawo ta, ba Allah ya kawo su ita ba. Shi a ɓatar su na biyu. Ga na uku, wa an'amun la yadhkuruna smallahi alaiha, su ko wa'anga dabbobi ba su ambaton sunan Allah a wurin yanke su, inda zabihi, a wurin yankewa, bal sai dai yadhkuruna isma asnamihim, za su ambaci sunan gumakansu, amma ba za a ambaci sunan Allah ba, don dama na gumaka na ba na Allah na ba. Waga ta ɓata nasu wanda an na uku. Ɓata ta farko, an ka ce waɗanga nama na dabbobi da kuma abinci babu mai ci ne sai masu fakon gumaka, sai kuma maza, amma mata ba su ci ne. Ɓata na biyu, An ka ce waɗanda dabbobi an hana hawan kansu, don haka ba a ɗora musu komi na kaya. Allah babu dabba da yawa haka nan. Bata na uku, a ce waɗanda dabbobi na gumaka na, don haka in za a yankewa sai dai ambaci sunan gunki, amma ba za a ambaci sunan Allah ba. Da abin mamaki, wa nasabu zalika ila Allah, sai sun ka jingina haka zuwa ga Allah, sun ka ce a shari'a Allah ta, Allah ya kawo ga abu. Allah ya ce iftira'an alaihi, don kiran ƙarya ga Allah. Allah bai kama son ga abu ba, amma sun kaka don kiran ƙarya ga Allah. Kyale su, sayajzihim bima kanu yaftarun. Allah zai sakanka musu da irin su kasance suna kikkirawa ga Allah madaukakin sarki. Da ƙarar su sun ka aikata na kiran ƙarya ga Allah, Allah zai saka musu irin wannan abu. Ma da ce sayajzihimul jazaa'a shadid al-alim. Allah zai sakanka musu sakamako matsananci mai raɗaɗi bisababi hadhihi al-iftira'i, saboda wannan kiran ƙarya wanda sun ka jingina ga Allah madaukakin sarki. Sai ga na uku, wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'am.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم، إنه حكيم عليم.
To ga aya ta ko sha bata su na uku. Sun ka ce, wa qalu ma fi buduni hadhihi al-an'am. Sun ka ce jarirai ɗan tayi wanda a cikin cikin waɗanga dabbobi, ma'ana raƙuma ko kuma shanuwa wadda a ciki, sun ka ce wannan tayin da a cikin cikinta, wa hiya sawa'ib wal baha'ir khalisatun li dhukurina, halat na kawai ga cin maza, amma mata ba su cin abin da a cikin wannan ciki, an haramta wa mata shi. Don haka idan ta haihu abin da aka rai, to maza ɗaya ka ci ne, mata ba su ci ne. Wa muharramun ala azwajina, kuma abin haramtawa na akan matan mu. Kala ce inafuna in wulida hayyan, in aka haife shi da rai, to mata ba su ci, maza kawai ka ci. Tun da ba ta haihu ba, jaririn da a cikin cikin wannan dabba an riga an yanke hukunci, in ya shigo da rai cikin duniya, to wannan na maza na ba da mata ba. Wa in yakun maitatan, idan ko abin da a cikin cikin wayannan dabbobi ya kasance ya hito ba da rai ba, musai kenan ko? Kusan jahiliya na cin musai, bayan shigo musulunci na an hana mu ci musai. To in to musai bai da rai, sai su fahum fihi shuraka, to su maza da mata abokan tarayya na, don haka mata na ci, maza na ci. In taƙaita muku abin da aka ni da wagga aya cewa sun ɗauki alƙawari cewa idan dabba na da ciki, to wannan jariri in ta haife shi da rai, maza ɗaya za su ci ne. Idan ku bai zo da rai ba, maza na ci, mata na ci. To ga shari'a shi wa kawo ta, Allah ya kawo ta, daga cikin ɓata na jahiliya kenan. Allah ce sayajzihimullahu, Allah zai sakanka musu wasfahum, wannan siffatawa tasu ga waɗanga dabbobi gabaki ɗaya, tun daga wancan har waɗanga gaba ɗaya zai saka musu da wannan siffantawa suka yi, bit tahlili wat tahrim, na halattawa da kuma haramtawa. Akwai wanda sun ka halatta, wanda ko sun ka haramta, kamar mata an haramta musu cin dabba, jaririn dabba wanda shigo da rai, sai dai wanda an motsa. Kuma an ka halatta ma abin ga maza, su kuma mata an haramta musu. Idan ko motsa yana, to kowa na ci. Allah ce wannan siffantawa nasu na halattawa da haramtawa zai saka musu shi. Don haka kowa shi hattara da halatta shari'a wadda Allah ya haramta, ko kuwa shari'a wadda Allah ya halatta, ko ba shari'a wadda Allah bai kawo ba, kowa shi hattara. Don Allah zai sakanka ma da irin wannan aiki naka. Innahu hakim, lalle shi Allah mai hikima ne, fi zalikal jaza'i, a cikin wannan sakamako za shi musu, alimun, kuma Allah masani na, bistihqaqihim, da sun ka cancanta. Da ka shi ya san irin azabar da ya kamata a yi musu sanadiyar wannan sabo da sun kawa Allah. To ga ƙurewar ga bayani, qad khasira alladhina qatalu awladahum.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم بغير سفها. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء عليه. وحرموا افتراء على الله. قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Sannan ta qad khasira alladhina qatalu awladahum. Haƙiƙa sun yi hasara, sun taɓe waɗanda sun ha kashe ƴaƴansu bil wa'di, ta hanyar turbuɗewa da rai, wata da makan tarko kenan. Wanda shedanu sun haƙawata musu kashe ƴaƴansu, Allah ya ce sun yi hasara. Don ni'imar da Allah ya ma ta samun haihuwa, yanzu ka ce ya kashe. Allah shi kaddare ya baka haihuwa ɗaya ko ɗa, to ni'ima ta Allah ya ma. Amma don biya, don da'a ga aljani, wani shaiɗanin aljani, sai kuma da ka ta kashe shi, to kai hasara. Haka an ka lahira kuma kai hasara don ka aikata abin da Allah ya haramta. Baya ce huwa qaumun min Rabi'ata wa Mudar, su ne wasu mutane daga cikin kabilar Rabi'a da Mudar, li khawfil faqri, don jin tsoron talauci, sai sun kama kashe ƴaƴansu bisa ga yin da'a ga shaiɗanun aljannu. Nan fi duniya bi zalati ma an'ama Allah bihi alaihim, sun yi hasara a nan duniya saboda sun kawar da abin da Allah ya musu ni'ima gare shi na samun ƴaƴa, sai ba su gode ma Allah ba, sun haka shi. Shi kuma fil akhirah za su yi hasara a lahira bil azabi, da azaba wadda Allah za shi musu. Da ta kuma gede sun yi hasara. Sun ga abu safahan don jahilci da rashin ilimi, bi anna Allah, don shi Allah shine ar-raziqu, mai azurtawa, kuma shine al-hafizu, mai kiyayewa. To dan mi zaka ta kai yanzu ga ƴaƴa sun ma yawa, zaka za ka kashe don kasu ma ya talauci shi ma yawa? Don haka sun aikata wani ɗabi'a na kashe ƴaƴansu don kawai jahilta, ba san wa Allah ba, da kuma wauta na rashin godiyar ni'ima wadda Allah yi. Haihuwa ga wannan tana da haihuwa bai samu ba, amma kai ko Allah ya baka sai ka ci haka shi, wai don abin kunya na haihuwa mace. Na biyu kuma don tsoron talauci sai aka kashe ƴaƴa. Kun ga Allah ya kira abin rashin ilimi da wauta. Da ka sai muna tana mu da harkar family planning wanga lokaci, to ɗaya sun kama yawa, da ka za ka yi talauci. Allah ya kira abin nan safahan. Su wai sun kashe ƴaƴansu na safahan don wauta da rashin ilimi da kuma yadda aka shi ɗan aljannu. Don hakan ga da kai da ƴaƴanka don Allah shi amince shi ku. Bisa nan malaka ta bi anna Allah, don shi Allah ar-raziqu, shine mai azurtawa. To yanzu zaka yi tsoron talauci ka ce kai ɗaya ko sun ishe ka, ko kuma ɗaya biyar sun ishe ka. A rayuwa tana ta da haihuwa Allah bai bata ba, ga dukiya ga mulki Allah bai bata. In ɗaya ta tun daga so tana iya sayan su da dukiyarta, amma ba a san ɗaya da dukiya, don Allah bai ba su ba. Kai ko da ya baka amma a gode ma Allah, kuma kana tunanin in kai ritaya ya za ka yi da su? To wacce ma kana kai lokacin ritaya haka. Don haka jama'a Allah mu kiyaye, da kai da ƴaƴanka dukkanin ku Allah yake da nauyin ku. In kana so ka gane da kai ka sa koma gida ka gudu ha gani shekara guda, wallahi sai an sha ruwa gidanka, kuma gobe sai an ci, kuma jibi sai an ci. Ashe ba kai hakawa ba, Allah na hakawa ta kowane gehe, Allah shi zai kawo. Don haka sai mu hattara. Allah ce bi gairi ilmin, wasu aka tawo ga abu na farko don wauta da jahilci, na biyu kuma babu wani ilimi, ma da ya ce hujjatin, babu wata hujja daga wurin Allah wadda ba su umarnin kashe 'ya'yansu mata ko kuma kashe 'ya'ya don jin talauci. Sai dai ma Allah haka nan, Allah ya hana a kashe 'ya'ya don talauci. Wa haramu ma razaqahumullahu, kuma sun ka haramta ma kansu ma razaqahumullahu, abin da Allah ya azurta su na dabbobi ba su ci kuma a za musu kaya, wai an riga an ce na gumaka na. Minal baha'iri, na bahira, wa nahwiha, da abin da ya kama da ita. Ga dabba kana ganin lahiyayya, wai tun da dai ta haifi ɗiya mace, sake hawa ɗiya mace, shikenan wannan dabba an kai ta gunki kenan, don haka ba a yanke ta, sai ta mutu haka nan. Kaga sun haramta ma kansu abin da ba su sani ba. Shi ko wancan hamin don ya barbarar kuma har ta haihu 10, shikenan ya barci kai ne kenan, ya kada kai ne, ba a yanke shi. To Allah ya ce wa haramu ma razaqahumullah, sun haramta ma kansu abin da Allah ya azurta su na dabbobi su ci. Iftira'an ala Allah, don kiran ƙarya ga Allah. Shi Allah bai kawo su shari'a ba, sun kawo kansu ita kuma sun ka jingina ta ga Allah. Shi ya kiran ƙarya. Ina sun bar ta ba dan sabon Allah, to alhamdulillah. Sun ka ce wa shari'a Allah ta, Allah ya ba da umarni a ce haka, shi ya iftira'an ala Allah. Allah ya ce qad dallu, haƙiƙa sun bace, sun kauce ma hanya ga wanga aiki nasu. Wa ma kanu muhtadin, san ba kanci masu shiryawa ba, ila al-haqqi was sawabi, tunda dai ba su shiryawa zuwa ga daidai da kuma biya abin da a gaskiya, za ku sun bace. Wa huwa allazi ansha.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها، والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
To ga shi hikima na Qur'ani. Bayan don ƙara kawo ɓata na mushrikan Qurayshawa, wancan Larabawa, abubuwan sun ka azama kansu, wani sun ka hana ma kansu ci. Yanzu Allah ya so yi mana bayanin gabaki ɗaya. Yace huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat. Allah ya ce huwa allazi ansha'a jannatin. Allah shine wanda ya halicci gonaki. Wannan gonaki minal kurumi, na inabi, wa ghayriha, da wanda ba shi ba. Akwai gonaki na gero, akwai na shinkafa, dukkan waɗanda Allah shine ya halicce su. Ko ma'rushatin, cikin su akwai masu zangarniya wanda zai miƙewa sama, kamar gero da dawa kenan ko da masara, wasu suna yaɗu su can sama su yi zangarniya. Wa gaira ma'rushat, akwai wanda kuma bai zangarniya, sai shi kwanta ƙasa, kamar su kankana kenan. Shi bai yi sama, sai shi baje ga ƙasa. To duk Allah shi halicci waɗanga, da wanda ya miƙe sama da wanda bai miƙe sama ba, dukkaninsu Allah ya halicce su. Malam ce ma kana alal ardi, shi a gaira ma'rushat, wanda ya kasance akan ƙasa, shi bai miƙe sama ba. To dukkanin waɗanda Allah ya halicce su. Wan nakhla wa zar'a, kuma Allah shi ya halicci iccen dabino. Wa zar'a, kuma Allah shi ya halicci sauran shukoki. Mukhtalifan ukuluhu, alhali abinci ne, ƴaƴan itace suna abin saɓani. Gero da masara dukkanin su halitta Allah na, amma masara da gero ɗanɗanon su ba guda ba. Isa ma ce ma yu'kalu minhu, abinda aka ci daga gare shi ya ukuluhu, to mai saɓani na. Kuma ga Allah ya saukar da ruwa guda, amma kuma amfanin gona ya zan bamban. Wanga mangwaro ɗanɗano ne daban shike da na kashi. Mu dawo ga abinci, dabino sai wasu mai daban yake da gero, gero daban yake da shinkafa ta kowane gehe, amma ko dukkan su halitta Allah ne. Shi a wan nakhla wa zar'a, Allah shi ya halicci gonar dabino, kuma shi ya halicci sauran ƙwayoyi, alhali mukhtalifan ukuluhu, abinda aka ci nasu yana abin saɓani. Malai ce fil launi, a cikin kala, za ka samu wani green, wani ko ba green shi kai ba. Wa du'umi, haka wani ɗanɗano, ko wani na ɗanɗano daban, wa rihi da kanshi, wal ajami da kuma lauhi, kowa daban, amma kuma dukkaninsu halitta Allah ne. Wa zaituna wa rumman, kuma Allah shi halicci icen zaitun, kuma shi ya halicci icen rumman. Su ko wa'inga mutashabihan wa ghayra mutashabih, akwai wanda ya kama, akwai wanda bai kama ba. Sai aka ce mutashabihan, abin da ya kama tsakanin rumman da zaitun shine waraquhuma, sansamin su duk gudana. Sansamin rumman da zaitun duk gudana. Shi ko gaira mutashabih, ɗanɗanon su ba guda ba. Sansami iri guda, amma da ka sa baki ɗanɗanon abin ga rumman daban, na zaituni daban. Shi ya mutashabihan wa gaira mutashabih. To duk wanda Allah ya ce kulu min samarihi, sabanin wa'ancan sun ka ce wanga na gumaka na zaka ba a ci. Yanzu Allah ya koro ce kulu min samarihi, ku ci daga ƴaƴan itacen dabino, har ma wanda ba dabino ba, duk ku ci. Idza athmara, idan kawo ƴaƴa. Malai ce walau qabla nadahi, ko da ku bai nuna ba, in dai gonar ka ta, to an baka dama ka ci. Abinda an karanta in bai nuna ba ka sai suwa. Amma in dai ka shuka abinka, mangwaro ko kashi ko gero ko bai nuna ba, an baka dama ka ci. Allah ya ce kulu min samarihi, ku ci daga ƴaƴan itace ne, idza athmara, idan ya ƴaƴan itace, wal yusku, gabanin bushewa, wa atu haqqahu, amma ku ba da haƙƙin Allah madaukakin sarki, yawma hasadihi, a ranar girbewa. To nan wanga aya ta kawo saɓani tsakanin malaman fiqh. Allah ya ce ku ci daga ƴaƴan itace idan yayi, kuma wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙin Allah a ranar girbewa. Shin zakka aka nufi ko ba zakka ba? Na wala ce huwa ma yudihi al-maliku, Shine abin da mai gona yake basuwa liman hadara, ga wanda ya halarci wannan gona lokacin girbewa. Shi aka ne in ka zaka girbe gonarka, wasu suka rake ka wanda a gehe ya girbe ka ɗaya musu wani abu. Shi aka da wa atu haqqahu, ku ba su haƙƙin Allah madaukakin sarki yawma hasadi, a ranar girbewa. Tabarra'an, don kyauta, la zakatul mafruda, ba ainihin zakka ba wadda an ka farlanta. Nan ba zakka aka ni ba. Dalili kuma, wagga sura makkiya ta, suratul An'am, ita ko zakka ba farlanta sai a ganga Madina. Da ashe wagga aya ba ta magana akan zakka, sai tana magana akan idan ka girbe gonarka, lokacin da ka girbe, to wayanda a gehe ka ƴan musu don haƙƙin ido sun gani, yanzu ka tana ka musu, ba abin da aka farlanta mana ba. Mala ya ce iz miqdaruha, don gwargwadon abin da aka ba su aka zakka, lam yubayyan illa bil Madinati, ba a yi bayani ne ba sai a garin Madina. Da in ka ce wani ayan zakka, to lalle ku sai ka kawo wani bayani, don in zakka ta a lokaci ya ka bashe ta, don ba a bayan cewa idan kana da gona ka ba da ushuri ba, sai da aka ce garin Madina. Ya ce kuma wa suratu, ga sura makiya, yan garin Makka ta, shi ko bayanin zakka shi ko na can garin Madina. Da sun ka ce waga aya ba ta magana akan zakka. Wakila aka ce kuma almuradu zakatu, ana zakka shi aka mihi, wal ayatu madaniya, da ka waga aya madaniya ta. Da ka waga aya cikin suratul An'am, gaba suratul An'am an so kashe ta a garin Makka, amma waga aya garin Madina aka so kashe ta. To haka waga aya ta wa atu haqqahu yawma hasadihi shina magana akan zakka, cewa idan ka girbe to ka ba da haƙƙin Allah ranar girbe. Shi ne sa ka tun littafin fiqihu an kawo gidan zakka abinci, za a ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, za a kawo ga aya, ana nufin ku hidda zakka ranar da aka girbe. Aka wadari da waga aya don cewa waga aya ita a Madina, amma kuma sura ta ƴan Makka. Amma gaskiya ra'ayin farko shi rinjaye, cewa wannan ba shi na magana akan zakka ba, sai shi na magana akan an so lokacin da mutum ya sare gona to shi yana makwabta ne da wasu haka gani lokacin da aka sare. Idan kuma an ka raba an kai suwa, sai a ce a ba da zakka. Ba da ya ce minal yawma hasadi minal ushuri, na ushuri, aw nisfihi, ko kuma rabin ushuri. Don kusan idan mutum ya yi noma, duk abin da ya noma in ya girbe, in dai ruwan sama suka shayar da gona, zai ba da ushuri 1 bisa 10. Don haka in buhu 10 an ka yi, zai ba da buhu guda a matsayin zakka. Idan ko shi ya ba gona ta ruwa, sai da ya wahala ya shayar da ita, don sai shi ba da nisful ushuri, rabin ushuri. Da haka wannan buhu 10 sai ka wasu kashi 20 ka ba da guda. Ana ga noman rani kenan kadara. Shi ne wanda ce minal ushuri aw nisfihi, sai ba su daga ushuri ko abin in muka taka cewa zakka kenan ko. Sai ma da cewa al'amru bi ita'iz zakati, ba da umarni da a ba da zakka yawmal hasadi, a ranar girbewa, li yutamma bihi, domin a himmantu da zakka, min hina idan, tun a wannan lokaci, hatta la tu'akhkhara an waqtil ada'i, har sai ba za a jinkirta ta ba daga lokacin da za a bashe ta. Ba ana nufin ranar da a girbe ranar nan za ka ba da zakka ba, shi ne ma na gani nan. Da Allah ya ce a ba da zakka ranar da aka girbe, in muka ce akan zakka ana nufin wai don a himmatu da zakka, ba na lalle lalle idan yau ka sare gonarka sai ka yi zakka yau ka bashe ta ba, don bai yawa wannan lokaci. Ba da ya ce huwa ba'da tasfiyati, don zakka na wajaba ba'da tasfiyati, bayan an tace wannan gona, sai ka tace, in gero na sai ka sai ka sa da shi ya bushe, ka sa ga tumu na tukun ka daure, to lokacin zaka hidda zakka ce. Ba da girbewa ba za a ake haifar zakka. Haka in shinkafa ta sai an je an buge, in aka buge ta an kai su a gehe, to lokacin zakka ta wajaba. Amma in ka ce ranar ka ce ka yanke shinkafa ranar zaka ba zakka kenan ko, wani ce ba shi aka nuhi ba. Abin da aka nuhi don a himmantu da zakat, bisa an ka ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, a ba da haƙƙin Allah a ranar da aka girbe. Don akwai wanda bai koyi ranar nan ka ba sai bai koyi a wannan ranar. An koko an ce haka nan liyu ulama annal wujubu bil idraki la bit tanqiyati, cewa wajabci na zakka shina wajaba bil idraki, da riskuwar abincin zara an sare, la bit tanqiyati, ba idan aka tace ba. Don haka an ce haka na kawai don nuna zarar ka sare gonarka to wajabcin zakka ya hau kanka. Don haka daga yanzu ga zuwa koyaushe ka tabbata ka ba da zakkar wannan abincin, ba wannan ranar ba. Wallahu a'lam. Allah ya ce wala tusrifu, ku ci amma wala tusrifu, kada ku yi ɓanna. Malaci bil infaqi fil ma'asi, ta hanyar ciyarsuwa a cikin sabo.
Haka Allah ya hana ta israfi, a ta almubazzaranci. Ya almubazzaranci, malam ce ka ta kashe dukiya a cikin abin da saɓon Allah. Da aka dole ta sai sigari, ya almubazzaranci. Da ya kashe dukiya inda bai dace a kashe ta ba. Wanda ya ta sai giya, to ya almubazzaranci. Wanda ya ta caca, ya almubazzaranci. Mu dawo zamani, wanda ya ta sai data, ya ta kalli mugun abu, to ya almubazzaranci a wurin Allah. Shi ma ya ce bil infaqi fil ma'asi, ta hanyar ciyarsuwa a cikin sabo. Don Allah ya ce mu mu ci kuma ba da haƙƙin Allah, amma ne kuma mai almubazzaranci. Su ka sabanin wa'ancan da sun ka haramta maka wasu dabbobi haka dai. Yanzu Allah ya kore wannan ci muka mutum mu ci. Allah mun gode. Innahu la yuhibbul musrifin. Lalle shi Allah bai son masu almubazzaranci. La yartadi fi'lahum. Allah bai yarda da aikin nan nasu na almubazzaranci. Don haka kowa shi kiyaye. Su wurare da yawa ana hana mu almubazzaranci. Ya ta almubazzaranci, in muka yi bayanin malam kashe dukiya a wurin sabo, shi almubazzaranci. Ko kuma ce yin abu he da buƙata, yana nufin almubazzaranci kenan. Za ka abar da abinci he da buƙata sai an tusuwa. Abin da kan ya ƙarfi sai da shi ƙarfin ka, kowa sani. Don haka a dafa abinci daidai buƙata. Imam Bagawi ya kawo wani bayani cikin littafi ne, cikin magabata na kashe da cin almubazzaranci, tunda Allah baka dukiya, ka je ka sai abu da yadda haka rama. Abin da su 10,000, ka sai 20,000 ka almubazzaranci, in ji magabata. Ya kuma ta dukiya tana da wahalar samu, to yadda Allah baka ita, a kula da ita. Allah ya ce, wa min al-an'ami hamulatan wa farsha.
ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Yanzu mun kare da abinci. Kun san cewa ga abinci don ga dabbobi ko sun ka ce hijirun. To yanzu mun kare da abinci. Allah ya ce mu ce mu ci. Sunan shi ko gehen nama. Allah ya ce wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. Allah kuma shi ya halitta daga cikin dabbobi hamulatan, dabba wadda ake azama kaya, dabba wadda aka azama lodi, azama mata kura, Allah shi ya halicce su. Mala ya ce as-salihatu lil hamli, wadda tantance a hauta, kal ibilil kibar, kamar manyan manyan raƙumai. Ya ce qala tha'alabi, amma ɗalibi ya ga cewa wal baqari inda man adatu an yuhmala alaiha, haka ma hadda shanu ga wanda al'adar su ana ɗaura mata kaya. Kamar mu ne kenan ko? Da mu da ma da raƙumi da yawa, amma muna da manyan manyan shanu guda biyu su aza musu kura baya. Allah ta dushi halicce su. Sha min al'an'ami hamulatan wa farsha, kuma Allah shi ya halitta daga cikin dabbobi hamulatan, wadda ake ɗaura ma kaya, wa farshan, wadda ba a zama kaya, kamar su rago da kaza, ko a zama rago lodi, duka su halitta Allah na. Allah ce la tasluhu lahu, wadda ba ta cancanci a zama ta kaya ba, kal ibili as-sigar, kamar ƙananan raƙumai, wal ganami, da kuma dabbobi, dukkanin wa'yan halitta Allah na. Sai ta summiyat farshan, an kira ƙananan dabbobi wanda ba a zama kaya da sunan farshu, li'annaha kal farshin lil ardi, don su kamar shahida ga ƙasa, za ta musu farshen shahida don ba a musu kaya. Sai mi Allah ce kulu mimma razaqakumullahu, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku. Ba an kore wancan nasu ba? Eh, ba an kore wancan ba. Yanzu mun kare, yanzu an dawo gin dabbobi. Allah ya ce kulu mimma razaqakumullahu, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku, mimma ahalla lakum minhu, daga abin da Allah ya halatta muku daga ciki ne. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi waswasin shaytan fit tahlili wat tahrim, a cikin halattawa da kuma haramtawa. Dan a ce mana shaydanu aljannu suna son a ƙawata musu wani abu don mi? Li yurduhum, don su halakar da su, kuma yalbisu alaihim dinahum, su cuɗa musu addinin su. Wala su kada mu bi waswasin shaytan na ƙin cin wata dabba ko ƙin cin wani abinci, mu aje wannan. Allah bai halatta ba, to kan mu halatta. Allah bai haramta ba, to kan mu haramta. Allah ya ce mu je mu ci, kawai kan mu ci wanda Allah ya haramta mana shi, an ka ce mai wagauri. Innahu lakum aduwwun mubin, don shi shaytan gare ku maƙiyina ko mai bayanan adawa gare ku. Tun daga annabi Adam shi shike maƙiyi har zuwa gare mu. Mala ya ce zahirul adawati, wanda da bayanan adawa min ladun Adam, tun daga lokacin annabi Adam har zuwa gare mu. Don lokacin da an ka halarci annabi Adam, an ka ce shi mai sujuda, ya ce wala shi kan bashi.
Gaba ɗaya mala'iku an ka ce a annabi Adam su ce ba shi dama shi bai cikin mala'iku, aljani na. Sai Allah ya sayar da shi daga sama. To tun lokacin da kulla adawa da annabi Adam, saboda annabi Adam na aka sa cikin aljanna, sai ta kulla mai makirci har ta ci ice, shi ma annabi Adam an ka sai cikin aljanna. Kun gano ayyukan da abin kenan ko adawa kin da kiyayya kenan ko? To kuma za ku gana kwatte ya aikata sabo, to ya aka hana saboda kiyayya ta shaitan. Don mi? Allah ya riga ya la'ance shi, ya haramta mai samun rahama Allah, shi ko sai ya samu fans cikin mutane da aljanna. Don haka ashe ko ya kamata mu kuma ce mai kara shi kai ta gehen mu tashi mu umarnin Allah madaukakin sarki. Bayan ka cewa da makiyanka na ya ka nuyi kama ka ɗauka a matsayin maki ka ce kai adawa da shi. Za ka sai mu hattara. Dole abubuwa da sun ka haramta maka su, to adawa shaitan ta. To mu ko mu ɗauka a matsayin abokin adawa. Kuma haka a fatar Allah mana bayani ko, inna shaytana kana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Cewa shaitan makiyin ku na, da kuma ku ɗauka a matsayin maki, ku ɗauka a matsayin maki. Don shaitan shina kiran jama'a te don su kasance daga cikin 'yan wuta. Za ka mu kama kanmu daga abin shaitan. To wannan shi ƙarshen wannan aya. To ban san ko akwai lokaci za mu shiga wancan tana tsawo. Sai mu tsaya nan, duk da akwai ƙarin bayanin wanga bayanin muka yi, Allah ya mu gobe sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Amma duk abin da aka nuhi da abu guda biyu na, kada wanda ya shar'anta abin da Allah bai shar'anta ba, shi aka nuhi nan. Kada wanda ya shar'anta abin da Allah bai shar'anta ba. Amma in kai baka cin abincin kaza dan dai baka son shi kenan, ba lahina ba. Amma ka haramta shi, to lokacin ka shiga gonar Allah madaukakin sarki. Allah shi mai jagora. Kuma ku inda Allah ya ba mu lada kuma ku Allah ya cikin zakatan mu. Jiya akwai wani wanda ya rubuta tambaya guda biyu. Tambaya ta farko tana cewa wai wanda ya yi wanka na janaba, to da ya kare kuma sai ya wanka na sabulu, to cikin wankan sabulu kuma sai ta al'aura ce. Shi ya tambaya shi, to yanzu ya samu shi sallah da wannan wankan koko bai samu ba? Tabbata da al'aura ce ta kare mai arwala. Shi a tambayar da ta yi. Gaskiya mafi yawan malamai sun tai akan cewa duk wanda ya yi wanka na tsalki ko wankan janaba kamar yadda ya ambata, ko wankan al'ada in gehen mata na, to wannan wankan ba sai ya arwala ba, da ya yi tushi ta shi sallah. Don hadasi kashi biyu na, akwai hadasi ƙarami shi na arwala, akwai hadasi babba shi ko shi na wanka. To aka ce hadasi ƙarami yana shiga cikin hadasi babba. Kada aka ce sawun giwa ɓatan na raƙumi ako. To haka duk wanda ta yi wanka, wanka na tsarki, ko bai yi arwala ba ya hito, ya samu shi sallah. Kuma wanga shi a maganar filin jami'an malamai, hatta da mazhabin mutum malikiya, kuka karanta Askari zai ga wanga bayani. Ina fata an fahimta. Yanzu tambaya ta yawan shekaru nan, shin taɓin al'aura shi daga cikin abin da aka arwala? Don shi a maganar nan. Don sai da wanka ya ƙare, sai biyo da wankan sabulu, kuma yanka jiki ne gaba ki ɗaya da al'aura ce. Shin ya kare arwala ko bai kare arwala ba? To shi ko wanga shi kawo maganin malamai guda uku, kuma hadisi guda biyu aka samu. Akwai hadisin Talqu bin Ali, shi ko yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, ar-rajulu yamassu zakarahu a alayhi wudu'u, mutum na ya taɓa al'aura ce, shin sai ya sake arwala? Manzo Allah ya ce la, a'a, inna ma hiya bad'atun minka, ai al'aurarka ita ma yanke daga cikin jikinka. Don haka kamar ka ce ka taɓa hannunka ko kai, al'aurarka bata kare ba. Sai hadisi na biyu, hadisin Busra bint Safwan, ita ko tace manzo Allah ya ce man massa zakarahu falyatawadda, duk wanda sha al'aura ta ya sake alwala dan bai da ita. Don ga sai kuma su inganta gaba ɗaya guda biyu. To wanda ya akan cewa ta al'aura na kare alwala ya ce da hadisin Busra. Wanda ta akan cewa ta al'aura bai kare alwala, shi ko ya ce da hadisin Talq bin Ali. Sai malamai na uku sun ka ce an gama a hadisai wuri guda, a ce wanda ya taɓa don shawa alwala ta kare, idan ba don shawa na ba alwala ba ta kare ba. Da shi ne bayanin da ya kawo, ya ce ba don shawa na ba, da suka ɗauki ra'ayi na uku, alwalarka ba ta kare ba, ga abin da rahoto kenan. Amma akwai ra'ayi na huɗu, shine ra'ayin ihtiyadi. Me ihtiyadi? Haka kuwa da yi suka tika saka saba alwala, shikenan ka huta. Da wanda ya ce taka ta kare, yanzu ba ta kare, inda ka saka alwala shikenan ka huta ai ko. Ga ka wanga shi a ra'ayin malamai akan hukuncin shafa al'aura ga wanda ya don tambaya ce wanga shi an sata hukuncin shafa al'aura ga wanda ya yi alwala.
Da haka suna ganin ya kai sunan bai karye ba, amma ihtiyadi ko ka ce ka sake arwalla. Amma in baka sake ba, ka ce ka sa sallar ka lahiya talau, don ra'ayin wasu malamai kenan. Za ka bai zama matsala na cece-kuce. Tambaya ta biyu shine cewa wanda adda uzuri kamar yana tuƙin mota, to ya samu ya sha ruwa da hannu hagu, ko ko yana da uzuri yana shan shayi, hannu guda burodi, hannu guda kuma shayi, to ya samu shi haka in shi ma an samu hadisi suna ma da yawa. Manzo Allah ya cewa la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal. Kada ku ci abinci ko ku sha abin sha da hannu hagu, don shaiɗan shi ka ci da hannu hagu. Yasa kawai mutane ka sa da ka sa hannun za a ana buge hannun naka a ci sa hannun dama. Za a tarbiyya. Shi ko aka samu hadisi na biyu, Allah ya ce ya gulamu sammillaha wa kul bi yaminika. Yace ya kai yaro, ka fara da bismillahi kuma ka ci da hannun dama. Da ka ga daga cikin ladabi, ba wajibi, a cikin ladabi na cin abinci a ci da hannun dama. Amma idan akwai uzuri wanda zai hana a ci da hannun dama, ka sa hannun hagu, ba kai laifi ba. Kun fahimta? Don Allah ce mana fattaqullaha mastata'tum. Ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Shi dai ci abinci da hannun dama yana daga cikin adab, ladubba na ci abinci. Ba wai wajibi na ba, dai ladabi na. Ra'ayin wasu malamai kenan ko. Da ka san lalurarka, in dai ka san tana iya hana maka sa hannun dama, to sai ka sa da hannun hagunka, amma ka yi ƙoƙari ka sa hannun dama. Yanzu misali wanda ka cin tuwo hannun dama duk miya na, kila an kawo mai kohi na glass na alfarma, har da gidan mutane ya samu duk laka da miyar kuka. An ga akwai damuwa ko? Wannan ga wanda ya sa hannu hagu sai ɗan sa hannun dama ya tura. Zai dubara dai ka tabbata dai ka sa ama shaiɗan. Yanzu ma karanta ta shaiɗan innahu lakum aduwwun mubin, maƙiyin ku na. To shi ka ci da hannu hagu. Muku aka ce musawa ne kenan, sai ka ɗauka matsayin maƙiyi. Don ka ci abinci da hannu hagu, shaiɗan sai ya ji daɗi. Ka ƙi bin tarbiyya addinin ka. Sai ko sai ka ce ƙarya haka, sai ka sa hannun dama. Amma gehen burodi kan ba uzuri na ba. Wai a riƙa burodi da hannun dama, kofi da hannun dama, shi ko da hannun hagu ba uzuri na ba. Yawwa, ka yanta burodi, ka ɗauko kofi da hannun dama haka abin ka aje, shi kenan. In dai wanga na ba uzuri na ba. Wallahi wankan ba uzuri na ba. Ka aje burodi ƙasa ko saman dining table ko saman plate ko abin da sawaka. Ka ɗauki ruwan shayi ka kora, ka aje, ka ɗauko burodi ka yanta. Za ka wanda bai zama uzuri. Za ka fahimci me lalura, fahimci abin da ba lalura ba. Amma ƙarshe dai lalura tana halatta abin da an ka haramta, balle abin da ba a haramta ba. Amma shi lalura kowa ya tafi tsoron Allah sai mai lalura, wanga dai kan bai cikin lalura. Amma wanda ba shi na ba lalura ta sai ka take abin da ya sau a gare ka. Allah ya tuna jagora.